Sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Lafiyar Ka Jarinka, shirin da ni Nasir Suleiman tare da
Halima Sale Abba
za mu gabatar da shi. Idan mai saurare bai manta ba, satin da ya gabata mun tattauna tare da Dr. Shehu, Sarkin Mayun jihar Nasarawa, wato da ke garin Lafiya, inda ya yi mana bayani akan takaitaccen tarihinsa da kuma yadda aka yi samu wannan sarauta ta Sarkin Mayu, da kuma yadda mayun suke fita, lokacin da suke fita, da kuma ya fara mana bayani akan irin magungunan da ake samu wajensa, sai lokaci ya mana halinsa. A wannan satin ma mun sake ziyartar shi doctor domin ya ci gaba ko ya ɗora da kuma sabbin wasu bayanai da za ku ji. Da muna muku barka da dawowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Dokta, satin da ya gabata ka fara mana bayani akan irin ayyuka da magunguna na wasu cututtuka da ake iya samu a wajenka, sai lokaci ya mana halinsa.
Gaskiya.
Yau ɗin ma dai za mu so mu san wasu irin cututtuka ne, ko kuma in ce wasu irin manyan cututtuka ne ake iya samun magungunan su wajen.
Alhamdulillah, akwai baiwa da Allah ya bani cikin baiwarsa da nake wa Allah godiya da masu kallon mu na wannan shiri namu, cibiya ta tasha ta Tauraruwa. Mukan miƙa ma jama'a na dubin duniya da suke ganin mu, ina miƙa musu gaisuwa. Alhamdulillah, Allah ya min baiwar magunguna, gaskiya ne wannan ba ƙarya ba. Dukkan abin da ya gagara mukan bayarwa kuma ana samun sauƙi ƙwarai da gaske, saboda ni na kasance abin da na fi gagara kan shi babu ma kamar harka ta maita, ko kuma a ce yau an ma wani asiri ko wani shirkan, wannan na fi warware shi ma nan take ƙwarai da gaske. Ko kuma a ce yau mayagu sun kama kuwan mutum, ko kuma jifa, ko a tura ma mutum aljani, ko kuma wanda zai gamo da su akan lamarin, mukan warware su ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, Allah ya mana wannan baiwa kuma gaskiya.
Kasancewar kana harka da ya shafi kiwon lafiya, kana ba da magunguna, wasu akwai wanda ake sha, wasu kuma ta yi shafawa. Wannan zai sa mutane su buƙaci cewa yaya sahihancin maganin yake. Abin da nake so in ce, shin akwai wata hukuma wanda ka yi rijista da ita wanda ta ce ta yarda da sahihancin maganinka?
Alhamdulillah, masha Allah, wannan ka yi tambaya mai kyau kuma zan baka bayani na ma'ana haka. Wannan sarauta na tun daga kan mahaifi abu ne wanda muke daga dama tun daga kan gwamnati, hukumomi zuwa kan sarakuna, duka sun san da zamana. So da yawa wani abun da ya shafi harka ta maita mutum sai a duka shari'a, don wani za ka ga abun zai kai ga har kotu, alƙali yakan tura min wannan zo yi bincike in tabbatar da abun. Akan kama kuran mutum wani wurin aje wani masu maganin, wani ma ko ne haɗa rigima, akan zuwa in samu abun ba haka ba ne, hukuma sukan ƙirƙirowa a zo mu. Da abu ne da ya shafi harka ta maita, alhamdulillah ana zuwa, kuma abu ne da ya shafi na tun daga nan asibitin namu Dalhatu Araf Specialist, muna da kyakkyawan dangantaka da su da kuma su private private namu, to sun sani ƙwarai da gaske, saboda ni ina da dama duk inda majinyaci yake ina zuwa ina ganin shi ko a ina, idan aka ce wani ne to suna bani dama in gan shi. Kuma bayan haka idan abin da ya gagare su sukan tura mana. Abin da kuma mu muka duba idan aka zo mun da wuri, wani za ka samu ko da an kama kuma za ka samu bayi da jini, nakan tura shi asibiti ya je a sa mishi jini. Wani ba ruwan nakan ce a je a sa ruwan kafin ya zo, sai ya ci gaba da treatment nawa. To harkan da muka sani ne mai abin da ba namu ba kuma muna ce ba namu ba ne ƙwarai da gaske.
Akwai ƙungiyoyi da hukumomi a cikin ƙasar nan, misali mu ce Najeriya, wanda suke lura da harkokin da ya shafi magani da jinya da kuma irin abubuwan da ake ci ko sha. Shin sun san da zamanka?
A ƙwarai kuwa, an san da zamana tun daga jiha namu har zuwa ƙasashe da muke fita nan Abuja. Mukan zuwa muna meeting da su shugabanni Na ƙasashe mukan zama mu tattauna mu ga abubuwan da ya dace, menene za a taimaka ma al'umma, da kuma wani matsaloli wanda ake fuskanta ya gagara magancewa. Mukan zauna kowa ya ba da nashi ilimin, wannan ce kaza, wannan ce kaza, akan jarabawa, jaraba wannan, jaraba wannan, kuma alhamdulillah na yi fice akan wannan lamarin ƙwarai kuwa. Sani.
Kenan wani yana gwada cewa kana da takarda daga hukumar lafiya ta ƙasa da ta jiha wataƙila waɗanda suka baka izini cewa ka je ka gudanar da wani aiki.
Wannan gaskiya ne ƙwarai kuwa, ai tun daga kan masarautun namu da kuma gwamnatin jihar Nasarawa, tun daga kan shi wancan mai girma gwamnan wancan mai sauka, shi Abdullahi Adamu, shi ne fara kusan gwamna. Da yake ba mu daɗe da samun state a nan ƙasar namu ba, shekarunmu kusan 23 zuwa da 4 yanzu. Tun daga kan shi lokacin an san da mu kuma fitattu ne mu ƙwarai da gaske. Kuma bayan haka har ya zo kan shi wannan Umaru ya yi shekara 8, ya bar mu shi wannan tsohon gwamna Umaru Tanko Almakura ya yi shekara 8, yanzu muke mulkin shi Abdullahi A. Sule. Ƙwarai ya san da mu ƙwarai da gaske game da wannan lamarin da taimaka ma jama'a, kuma mu ma mukan kai musu kuka abin da ya shafi taimako na jama'a sukan musu ƙwarai da gaske. Saboda mu ba wani abu muke so ba, mu a yau muna fita ne don mu taimaka ma jama'a. Wani abun ma bayanin a rediyo ko a TV, talabijin, jaridu, akan sa ni dole ne saboda umarni ne na iyaye. Ina da business na da nake yi, to amma ba dogara da shi ba, to amma sakamakon umarni ne na iyaye suka ce mun wane ka tsaya ka taimaka ma jama'a, kuma mukan taimaka ma jama'a ana samun nasara. Don ko a wannan cikin wannan wata na Ramadana kafin a yi sallah, na kulla aiki, sarakuna ne da gwamnatin jiha suka kawo min takarda, su ba su yarda in kulle ba, sun mun umarni cewa in ci gaba da aiki. Haka na ci gaba da aiki nake taimaka ma jama'a, kuma hakan na ga alfanun abin saboda wasu dalilan da yawa wadda in ba ni da yake sanadiyan mu ɗin ba da kuma sanadi Allah ya kawo, to da har zai kai ga ɗauke rayuka ma na jama'a. Alhamdulillah, wani za a ga an kawo shi a sheƙe bai san da yake ba, wani zai zo ba hankali, wani hauka, wani kuma ka ga jiki ya rikice gaba ɗaya. To alhamdulillah mukan ma mutane, wani hayaƙi ma muke yi, mutum ya tashi ya ci gaba da harkokin shi ƙwarai da gaske.
To, Dokta, wani alaƙa kake da shi da cibiyar lafiya?
Eh, ina da kyakkyawan alaƙa tun daga kan su NDC namu na jiha, na state da kuma su hukumomi namu na nan. Alhamdulillah sun tabbatar da yanayin ƙoƙari da muke yi, kuma an jinjina mun game da ƙoƙari da nake, don ko a cikin kwanakin nan akwai takarda da suka kawo mun ma wadda suke tunanin cewa za a iya biya na kowane wata, kuma suna son zan riƙa kawo musu dukkan wanda ya samu aiki abin da ya shafi tari, saboda ina wannan jinya. In riƙa sa tarin, in na yi tari za a yi kakin ana kai musu. Sun san da ni ƙwarai da gaske, mukan samu kyakkyawan fahimta, mu zauna mu tattauna abin da ya dame su, abin da ya dame mu, kuma mukan magance damuwan ƙwarai da gaske.
Dakta, lokacin da za mu shigo wannan gida ko wannan farfajiya, na ga akwai mutane, wasu suna shiga, wasu suna fita. Na lura na ga wasu sun fita da kaya ciki kamar da ɗan bokiti haka, kamar da irin waɗanda suka fito asibiti. Wasu kuma na ga an riƙo su a hannu kuma an shigo da su. Wannan yana gwada cewa kuna kwantar da marasa lafiya ne a nan?
Eh, wannan gida gwamnati ce ma ta gina mu wannan. Kuma alhamdulillah yana ɗaya daga cikin nasarori da na samu wanda ba za su lissafu ba. Na farko an bani gida, an ƙara gina min gida, kuma an ban Saudiya, an ban umara, an ban mace a waje. Kuma taimaka ma jama'a da muke yi sau da yawa, wasu ma in sun zo kafin su gani ma tashin hankali. Amma da yake abu ne na taimaka wa jama'a. Idan mutum ka zo, musamman ma mara lafiya, na fi sauraron wannan. Kuma ba kuɗinka nake saurara ba. Sau da yawa mutane mutum zai aiko, akwai basaraken da yana ƙasar nan da ba zan faɗa sunan shi ba, ya aika da mota cewa in je, in ce a ya yi haƙuri saboda lokacin an zo min da majinyata wanda ga shi nan rai ne kwakwai mutuwa kwakwai. Muka tsaya muka dube su, sanadiyan haka da aka je aka gaya mishi sai ce wane ne wannan da ya ce a zo nan bai zo ba. Shi tun da yake bai taɓa aika ma wane ya zo bai zo ba. Ko malami ko mai magani bai taɓa wannan ba. Saboda haka yana da kyau ya zo ga wannan. Ya zo ya same ni, na ce a to zaki kuma na aika ka zo, na ce afuwan uzuri ne. Ya ce a to ai tun da shi ya zo ma ba damuwa. Sakamakon haka ya gaya min damuwoyin shi, muka gaya ma Allah kuma aka samu nasara. Sanadiyan haka ma har ya bani abin hawa mota. Ƙwarai kuwa muna godiya game da nasarorin da aka samu, wannan gaskiya ne.
Bara mu koma baya a yayin da bayanan da ka yi a makon da ya shige, kana gaya mana cewa maita baiwa ce. To wani irin illa ne ake samu cikin maita ɗin?
Gaskiya illolin da suke haifar da maita suna da yawa. Na farko akwai illar da maye yakan ja ma mutum sai ya zama sila, in ba Allah ya sa an samu wanda ya iya warware wannan ba, to yakan iya kai ga shi har mutuwa ko kuma ƙarshen rayuwa. So da yawa maye idan ya ganka kai mai mabuɗi ne ko mai tauraro, yakan toshe ma tauraron, ko kuma ya ganka mai business, ko kuma ya ga yanayin ci gaba da za ka zo, to yana iya toshe ma wannan ka kasa samun yadda ake so. Ƙwarai da gaske sukan yi wannan. Ko an ga cewa kai mai yin nasarori ne, akwai wadda ba zan manta ba, ya nema matsayi kala-kala, don ya nema matsayi tun daga a House Assembly har zuwa Reps yana nema baya samu, kuma sakamakon maƙiya da mayagu ne suka tare. Sanda ya zo a cikin wannan banan, Allah ya taimaka muka warware, shi kanshi ya san cewa wannan baiwa ne Allah ya ba mu, kuma ba yin mu ba ne, yin Allah ne, kuma an samu nasara ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Shin wannan yana gwada cewa wani maye ne ya datse masa hanya?
Eh, wani mayagu ne ma suka haɗa group ne cewa a yanayin tun da shi ya ƙi bi umarninsu kuma ba sa son ci gaban shi. Dalilin da ya sa haka suka tare mishi sa'a, duk abin da zai nema ko da ya je an karɓe shi a wurin jama'a, sai ka ga daga baya abin kuma za a watsar da shi, ko an shirya da masu zaɓen ranar da za a yi abin sai ka ga abin sai su canza tsari. Ƙwarai da gaske maye kan tare ma wannan sa'a. Wannan gaskiya ne.
To dakta, tunda mun koma ɓangaren maita, satin da ta wuce ka yi magana cewa mayu sukan fita a kowace dare misalin ƙarfe 7 suna fita su shiga cikin duniya, ko da yake ban san inda suke zuwa ba, amma kafin masu sauraron mu, kafin mu san inda mayu suke zuwa, yaya suke yi, za mu ɗan sha ruwa kaɗan. Muka dawo dakta zai ci gaba da mana bayani a kan inda suke zuwa, yaya suke yi su je wajen, kuma me suke yi. Ku ɗan dakace mu kaɗan.
Eh, to ba ni da lafiya, an kai ni asibiti, an kai ni wannan asibiti Amafi, to ban samu sauƙi ba. A wurin da aka ɗauko ni gawa aka kawo ni gidan nan, kwana na biyu ban farka ba. Har na kwana biyu sai na farka, sai na ce me ya kawo ni gidan nan da windo da gini? Sai na ce ni nan na asibiti, sai mutane suna kallo na sun ji mamaki. To yau ga ni na samu lafiya, kuma na gode Allah, na gode Sarkin Mayu.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada ku manta muna cikin shirin nan ne na Lafiyarka Jarinka, inda muke tattaunawa da Dr. Shehu, Sarkin Mayun jihar Nasarawa da ke nan cikin garin Lafiya. Sarkin Mayun nan na jihar Nasarawa ne ko na Afirka ne baki ɗaya?
Eh, a na jihar Nasarawa, ina riƙe da Nasarawa, ina riƙe da Jos, ina riƙe da Taraba, ina kuma riƙe da Kaduna, ina riƙe da Jigawa, ina riƙe da Kano.
Kafin mu tafi hutu, dakta ya mana bayani akan misali magungunan da yake tare da su, irin hanyoyin da yake bi wajen tallafawa jama'a, da kuma bayyana mana sahihanci yadda gwamnati cewa ta amince tare da shi, ba wai abin yana yi ba ne irin yadda wasu jama'a suke ba tare da sanin hukuma ba. Dokta ya fara mana bayani akan ɓangaren maita da muka dawo. Yanzu za mu so dakta ya mana bayani tun da sati mai zuwa ka ce suna fita ƙarfe 7 na safe. Ƙarfe 7 na dare. Idan suka fitan nan ina suke zuwa?
A gaskiya suna da group ne. Wani sukan iya fita, maye yana fita, ruwa ne yake fita, kuma maye yana fita tsirara ne. Duk lokacin da maye in dai zai fita ne wannan time ɗin, to yana fita tsirara ne zai fita, za su je za su zauna ne kamar a makaranta ko ta ruwa ta waje ko su samu wani bayan gari, to a nan ne suke yin shirke-shirkensu.
Sai su dinga gudu, ko wani kuma a gari ma idan suka ga dama, ko a nan garin nawa akwai lokacin da ba zan manta ba, a kura ne yake fita a nan garin ƙwarai da gaske, magana ma bai kai wata 4 ba ma. Kura ne yake fita a nan garin nawa. Sarakuna suka yi zama suka ce a'a, to ya za a ce zaki kana gari kuma kura na fita? To sakamakon haka na tara dukkan mayagun da mu mun san su, muka tara su, na ce to ku wannan abu na taimako ne ake na jama'a, kuma ya kamata ku taimaka ma gari, ba za ku riƙa wahalar da gari ba. Saboda maye idan ya ga dama yakan zama buzuzu, yana zama kura, kuma yana zama kare, sai ya zama kyanwa. Maye duka wannan yana zaman wannan ƙwarai kuwa. Haka kuma abubuwan da suke hawa, kamar idan maye ya ga dama wanda zai fita, yakan fita a doki. To amma doki ya zama kamar yayin da yanzu kamar maita da ake ta secret society sun juya wannan abun. Idan mutum yana da wannan yakan neman wannan don ya ƙara, don ya cutar da jama'a. To wannan abun ne da muke ta ƙoƙarin duk yadda za a wayar da kan jama'a, taimaka ma jama'a, samo mafita a kan lamarin. Maye yakan iya ɓawon gyaɗa yanzu common wannan da kaga ɓawon gyaɗa wannan yakan iya jirgi ne, kuma yana zuwa Indiya, yana zuwa Chadi, Saudiya ne kawai ba sa zuwa. Amma maye duk inda ya ga dama a faɗin duniya yana iya zuwa ya je ci kasuwa a kasuwan Indiya, a kasuwan Ghana ne, a Niger ne, a Kamaru ne, ko ina maye yana iya zuwa kuma a cikin sa'a ɗaya ya je ya dawo ba tare da wahala ba. Ƙwarai da gaske sukan da wannan jirgin, akwai mai jirgi wani za ka same shi in babban maye ne yana da jirgi kamar wanda zai ɗauki mutum 900, wani 600, wani 700, wani kuma 150, wani kuma mutum 60, wani kuma kamar mutum ka kamar ɓawon gyaɗa mutum tara ne ke ɗiba, ba a ɗiba jama'a. Bai wuce esco, kamar esco naka da kuma wani haka wanda za a ɗiba jama'a. To shine wanda dai za a fita ƙwarai da gaske. Kuma maye daga ido tara ne zuwa shida zuwa ido biyu har zuwa ɗaya ma akwai masu wannan ƙwarai da gaske.
Mai girma dakta, ɗazu ka yi bayani idanun nan. Ni na rasa gane wanne irin ido ne. Ka ce ido kaza za ka
Ai shi maye ido yana da shi, za ka samu yana gani a gaba, yana gani a gaba. Idan zai yi baƙo ya san cewa nan baƙo ne, idan wani abu zai zo mishi ya sani. Ƙwarai kuwa maye yana da wannan baiwar ƙwarai da gaske. Allah ne ya ba shi wannan baiwan don ya taimaka, to amma sukan juya abin suna cutan jama'a da shi. Wannan ƙwarai da gaske, saboda haka gaskiya ya kamata maye yana da illoli sosai wadda jama'a ya kamata su gane, a tsaya da du'o'i da abubuwa da neman taimako wadda Allah ya bayar, ba sai mutum wani abu. Kuma shi harkan maita magunguna da yawa ba kowane magani ne yake maganin maye ba. Ya kamata jama'a su gane wani abin za ka ga abin na maita ne, sai a je a dinga jinyan iska, to ba za a gane ba. Wani na maita kuma a je ana jinyan mayagu, to ba zai yiwu ba, kowanne da gefen shi. In ba wanda ya san wannan ba kuma ya rakance abubuwa na harkar shirka, to za a ga a dinga jinya, a dinga fama. Abin da ya sa ka ga na fice aka sani tun daga nan ƙasa na ƙasashe, wallahi ba don umarni ne na iyaye da kuma umarni ne na gwamnati ba yadda na iya ba. Da yanzu ma wannan ƙasan ba na nan. Ba irin ƙasan da ba sa zuwa min da ƙalubale irin wannan. Wani abin mukan zuwa, wani abin kuma mu tura yara ko kuma a tura wakilai su je su kama mayagun. Saboda ni ina kama maye, ina kama mayagu, gwamnati ta san da ni, duk wanda na ce wannan maye ne sun tabbatar da cewa maye ne. Kuma ni bana ma mutum ƙage, bana ma mutum sharri, dukkan abin da na ce haka ne to haka ne. Kuma akwai abubuwan da muke yi, alhamdulillah da Allah ya bani, idan mutum ya musu da kanshi yake faɗa, ina da wani ruwa da nake fetsa mutum, in na watsa mishi ma ina barin shi da kanshi zai faɗa ya kashe wane, ya yi sanadiyya wane, kuɗi wane a wurin wane, yana wuri kaza. Ƙwarai da gaske akan samun wannan, kuma nakan sa a warware, a raba shi da wannan maitan, ya rabu da shi har abada ƙwarai da gaske.
Muna tunasar da ku masu sauraron mu kan cewa akwai lamba da za ku gani bisa akwatin talabijin wanda za ku iya tuntuɓar dakta kai tsaye don tattaunawa da shi kan matsalolinku kusan kowace iri. Insha Allah kun tuntuɓi dakta, in ma bai da ido a kansa zai iya tura ku wajen wasu daga cikin 'yan uwa don tattaunawa da mu. Kuma wanda yake buƙatar mu tattauna da shi cikin shirin nan irin wanda muka zo muka yi da dakta, yana iya ganin lambar mu kuma a ƙasa yana wucewa. Dakta, ka yi bayani cewa wai maye yana, aka samu maye yana da jirgi. Kuma ni akwai waɗanda na sha gani ana ce musu mayu, amma sai ga sun fi ni talauci. Amma kuma kace suna da jirgi.
Ai maye arziki ne da shi sosai, amma arziki na dare. Da daddare wannan za ka same shi da gidaje ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma a gidajen za ka ga mutum har yana iya, kuma kasuwa ne, kamar yadda ka ga babban kasuwa a ce kamar kasuwan Kurmi na Kano ko kuma kasuwa na market na nan Jos, Ko namu na nan jihar Nasarawa haka suke cin kasuwa kuma sun fi mu haske.
Me ake sayarwa a kasuwa?
Eh, ba abin da babu, za ka samu kurwa, akwai kurwan mutum sukan iya sayarwa, akwai jini, akwai abubuwa komai na cutarwa na jama'a, akwai abubuwa kuma na abinci wanda su suke sayarwa wanda nasu suke da shi. Shi yasa na ce yana da kyau in baka wannan tozalin wanda kai ma yana da kyau zaka gansu, sai dai wannan tozalin idan mutum ka sa, to in ba kana da shiri ba akwai matsala, dan za ka ga zaki ne ya tunkaro ka kamar zai kashe ka, wanda ka san su za ka gansu kuma ga su a cikin wannan harkan ƙwarai da gaske.
To ai a satin da ta wuce dama ka ce akwai zoben da zaka bani shi ma.
Eh, ƙwarai kuwa.
In na karɓi tozalin da zoben, ba zoben zai magani ai.
A insha Allah wannan zobe da nake bayarwa ba iya nan ba, ana zuwa ma tun daga Ghana, Kamaru, Ethiopia, a Niger, a har India ana zuwa. Ko wani a ba Indiya da ya taɓa zuwa nan jihar Nasarawa ya samu labari na yaɗa ƙasashen labarai, ya zo ya ce shi yana so ya jarraba wannan zoben. Wato zoben ina ba da shi ne in aka sa a hannu, in dai abinci da guba za ka gani ko da me, kuma in shi yana hannunka za a ga zoben yana haske ne. Wannan baiwar da Allah ya bani ne wanda nake dafawa, idan ka sa hannu za a ga zoben na haske na haske. To kamar wanda ya sa ka a gaba za ka ga zoben yana baki na baki. To ko tafiya ne za ka yi ba alheri za ka ga zoben na baki. Akwai kuma sabulu da nake bayarwa na wanka, wanda idan an ma mutum sammo yana wanka da shi sau uku ne. Idan ka yi wanka na farko ba zai kumfa ba, na biyu ba kumfa, na uku ne sai ga mutum na kumfa. To duk abin da aka maka in dai sammo ne.
Shi wankan a rana ɗaya ake yi tun daga ya
Eh, a'a, ana yin shi kwanaki ne, za ka yi yau gobe jibi haka. To idan za ka yi wannan wankan ba jifa ba kuma ba iska ba, ko almatsuzai ne aka tura mutum dai wanka da wannan insha Allah an karya wannan damuwa ƙwarai da gaske.
A bayanin ka a satin da ta wuce ka yi bayani mayu sukan iya sa allura a takalmin mutum.
Eh, ƙwarai kuwa.
Idan mutum ya sa zoben ne yana iya nuna masa?
A zai nuna. Wannan gaskiya ne, zoben zai karewa cikin kariyan Allah, Allah shi ke karewa. To amma wannan Allah ne ya ba mu wannan baiwar da kuma zoben mukan taimaka ma jama'a ne, saboda wannan ba zai damu da wankanka ba. Wani ko ka ba shi wanka baya damuwa, to shi yasa muke ba da wannan zoben. Wani kuma mukan ɓoye kurwan mutum. Kamar mutumin da yake Nijar ko yake Chadi ko Libya, kaga zai kira ni ko wani zai zo, to wani yakan kira ya bani sunan iyalan shi ga damuwa kaza, mukan magance damuwan kuma cikin ikon Allah a samu nasara, ko kuma sako ne mukan aikawa ta yaɗa ƙasashe ƙwarai kuwa. Muna da.
Ko da yake duk na cinye lokacin ban baki dama kin yi tambaya ba, amma kafin ki ce wani abu, a dokta ka yi bayani a satin da ta wuce cewa mayu sukan fita wani lokaci in suka wuce 4, in ban manta ba, na asuba, sai an kama su an nuna musu gidan za su manta gidansu. Sannan a yau kuma ka mana bayanin cewa a tsirara suke fita. Shin da safen sukan fito a wani siffa ne daban da mutane za su gan su ko kuma ya abin?
A siffan ne da aka san su, amma tsirara ne. Ko a nan akwai mayan da mayagun da sun sha fita. Za ka ga idan har suka makara wurin rawa, to sai ka ga gari ya waye musu, za a gansu a ƙarƙashin gindin bishiya. Ƙarshen sai dai an kama hannunsu an kai su gida. Tsirara suke fita ƙwarai kuwa. Kuma kamar shi yanzu secret society, mai secret society da moment yanzu ya kwanta, to yaron da ake son a gane cewa na da maita za a ga yana yawan kallon sama ne, ko kuma baya ba ma iyaye girma. Akwai yaro da gagara ne, akwai wanda kuma yana da wani yadda ake gane. To wannan ka juya yaro, to ko da ya zo ƙuruwan ba zai koma ba. Duk yadda ya kama yawon shi, to wannan sai dai ya mutu kawai. Wannan ana iya musu wannan idan mutum an yi an yi da shi ya bari, to akan iya mishi wannan ƙwarai da gaske. Saboda haka idan mutum ya gagara irin wannan harkar maita akan zuwa min da shi kai tsaye nan take. Ko mutum an yi an yi da shi wurare an je ya ƙi faɗa, yana zuwa nan to yana ɗaga hannu ne ya saranda. Allah mun wannan baiwan. Kuma ko aljani ne aka kawo, ba aljani ba, ko almatsuzai ne, yana zuwa nan to yana bani haɗin kai. Dan kuma ni in dai baiwar da Allah ya mun, in dai yana wuri ma to aljani baya tashi. Ko da an kawo mutum ne in dai aljani ne, to da kanshi ko kurame ne nakan sa su yi magana. Ƙwarai kuwa akwai abubuwan da nake fetsa musu za su yi magana, su faɗi damuwarsu kuma a cire su cikin ikon Allah.
To idan mayu za su fita da daddare, yi haƙuri dai ina ƙara baki haƙuri. Akwai wani sifa ne da suke zama, misali suna zama tsuntsaye ne ko suna zama wani dabba ne suke?
Eh, akwai abubuwa da suke zama, su suka san yadda suke yin zama. Za su yi zama yadda kaga kamar muke mitin haka su ma suke mitin. Suna zama ne kuma wutansu ya fi wannan ma namu. Suna ganin wuri ne da dare ne kamar rana ko ina wurinsu. To su ne suke zama wannan, za su riƙa zama su tattauna su tattauna, ai wane ya kamata a gama da shi, wane ya kamata a kau da shi, ko sun ga ci gaba wane yanzu yana neman shugabanci, to wane hanya za a bi a tare mishi.
Ko wani bala'i za mu jefa mai, sai ga mutum ya kama mafarkai barkatai. Wani yanzu idan zai kwanta ba zai taɓa yiwuwa ya kwanta bai mafarki ba. Ya dinga mafarki ga shi a cikin rami, ga macizai a kusa da shi, ga wata bala'in ya shiga, ga wata jarabta kan wani. Kuma yana da wannan baiwan, idan yayin sai ga gari ya waye sai ya ga wannan. Wannan ko da wani ne mafarki cewa wane maye ne, to gari ya waye za a ga wannan. Kuma sau da yawa wasu sukan ɗauka fuskan su. Wani za ka kayi mafarki mai raran ga wane ne yana zuwa maka, to kuma sai ka ga ba shi ba ne. Sai an zo an bincika sai ga ba shi ba ne, ana ɗaukan fuskan shi. Saboda in ka kwanta ka ɗaga fuskan ka haka, sukan zuwa ne da jirgi nasu, sai a ɗauki fuskan ka kamar hoto, to sai ya sa a fuskan nashi. Suna da wannan baiwan, sai ya riƙa cutar da jama'a, a haɗa rigingimu kabilu ko addini ko wani abu ko gida ko anguwa ko abubuwa makwabta, kaga ana kan zuwa mun da wannan rigima, nake warware shi ƙwarai cikin ikon Allah.
So doctor, za ka ga mutum idan shi maye ne baya iya yadda a dinga kiransa da sunan shi maye ne. To amma ga ka yau mun zo gare ka kuma kana amsa sunan sarkin mayu, ko ya abin yake ne?
A gaskiya ne. A duk maye da aka san cewa wannan maye ne, to tun da aka san cewa maye ne ma ya sha jinin jikin shi kenan. Har ya mutu to ba zai taɓa sakewa ba. Saboda da abin da zai ga cewa an gane cewa shi maye ne. To amma mu namu wannan baiwa ce da Allah ya ba mu don taimaka ma jama'a. Kuma ba din ire-iren mu ba da kuma taimakon Allah, daman shi Allah kafin ya yi cuta ya yi magani. Daman Allah idan ya ga dama sai ya sa mutane miliyoyi su halaka, mutum ɗaya sai ya sa shi a cikin shari'a. Haka Allah yake wannan. To sanadiyan hakan ne yasa muke taimaka ma jama'a, mukan tona musu asiri. Duk inda maye yake, in dai maye ne, ni bana rufewa ko me za a yi. Allah ban wannan baiwa, mukan tona musu asiri ƙwarai kuwa, kuma mukan ba da taimakon ana samun nasara. Wannan gaskiya ne, kowane irin jinya idan na sa hannu a yanzu na lokaci na ne, duk abin da na fuskanta Allah yana mun. Wannan gaskiya ne, alhamdulillah, da kuma ƙoƙari da du'o'i da jama'a suke yi mana, mukan samun nasara, yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Tun daga kan shi masarautu, kana zaune ga basarake ya aika ma da gaisuwa ko na son ganin ka ko wasu kyaututtuka, mukan samu wannan, ko daga gwamnati a ƙara mana promotion har na zaman shugaba. Yau ina iya ganin kowa a Najeriya, ina iya ganin kowane wani minista, kowane irin waye nake son ganin shi, ba wahala yake bani ba. Albarkan wannan kyautatawa da ake ma jama'a, wannan gaskiya mun gode ma Allah.
Yanzu kenan baka misali baka taɓa zuwa neman aure ko wani abu aka ce ai maye ne ba za a bashi ba?
Alhamdulillah, ai mutane sun san cewa wannan ni kyautata ma jama'a nake yi, kuma wannan gagara ne. Shi mahaifina ya kasance tun zamanin lokacin tila-tila, lokacin ma idan aka ci kai ga maye ana duka ne, suna ci gaba da duka ne. Saboda gagara ne, shaye-shaye da abubuwa shine gagara, sai ake kira kanshi cewa shine sarkin mayu kawai. To tun lokacin suka buga, suka buga, suka gagara, har mu ma ya kai ga mu. Allah ya ba mu wannan baiwar, muka samu wannan baiwar cikin baiwar Allah, mukan tona musu asiri, mukan shiga wurare duk inda suke, mu je mu kama su, mu tozartar da su, kuma mu wulaƙanta su, kuma mu taimaka ma jama'a ba samu lafiya. Kwarai kuwa, don wannan zaka samu babban ma'aikaci ne, kaga an kama kurwan shi ya dinga shan wahala, ya dinga shan fama, ya ga mutum, ga mutum akwai da za ga bacci wannan baya iya yi kawai, kuma ba ciwo ba, sukan samu wannan. Kuma ma ya ga dama yanzu common fitsarin kan yanzu za ka iya tara ƙasan, yakan iya zubawa sai tare, sai sa abin nan na gada. Idan aka kai gindin wuta akwai saddabar da suke yi, sai ka ga mutum ya kama ihu, wayyo wayyo wayyo, zai mutu. Da moment ana kai shi asibiti sai su ja da wannan abin, saboda mugunta sai su ja da wannan abin, sai an dawo gida a asibiti sai ga mutum ya samu lafiya, yana dawo gida ya ga abu ya koma. Idan aka zo wannan mukan warware shi kuma a samu nasara ƙwarai kuwa.
A bayananka da ka yi, doctor, na maganan magungunan da kake bayarwa makon da ya shige, ka yi magana akan cewa kana iya ba da magani ga matan da suke da matsalolin haihuwa.
Gaskiya ne. Akwai matan da haihuwan yakan gagara, sukan zuwa har asibiti a jaraba, a yi wannan, a yi wannan, wannan za a duba ne a ga babu. So da yawa mayagu ko iska idan suka auri mace, za a ga mace tana munanan mafarkai haka, watan kuma ko da ciki ne ta ɗauka, idan ta yi wannan mafarkin sai ga ta lalace. Wani kuma maye ne, akwai abubuwa a namu, kaga kamar mu nan namu ƙabilunmu, akwai abubuwan da ake yi wanda idan baka yi ba na ƙabila, idan za a ma yarinya aure ko yaro aure, idan har ba a yi ba to baba ko kawu har yau nan fushin, ko da za a haifi 'ya'ya nawa ne sai su riƙa cinyewa, ko kuma su hana ta haihuwan, ko kuma su ƙi abin da za ta haifan, ko kuma wurin haihuwan su zubo da jini, abin ya gagara, ana ɗauko mutum a cikin guje a rikice a zo nan.
Mukan magance damuwar, mu faɗa wane ne ya kama, kuma a je a same shi ya sake. Ƙwarai da gaske mukan wannan taimaka ma jama'a, wannan haka ne.
To Dakta, a gurguje don lokaci na ga ya ƙarato.
Na'am.
A kowace aiki ko kowane aiki da mutum yake yi, akwai wasu nasarori da yake samu a rayuwa.
Haka ne.
Za mu iya samun misali manya-manyan nasarori guda uku da ka samu a cikin wannan?
Ai nasarori sun fi 100 ma, sai dai mu takaita.
Guda uku saboda lokacin ya
Sai dai mu ɗan takaita. Na farko, alhamdulillahi, nasara da nake samu a tun daga kan gwamnati, wai da muka kafa su cikin kafawan Allah ba za su lissafu ba, kuma wadda jama'a suke amfana da su. Saboda ni idan za ka zo wuri nan na jama'a kunne, mu ba mu muke ba, Allah ne, kuma mun san Allah ne ke biyan buƙata. To amma idan ka samu nasara, ka kasance da cewa na ƙarƙashin ka. To alhamdulillah, kuma sukan ɗaukan wannan kuma suna taimaka ma jama'ansu, duk da dai su ba su gaya mun ba, amma jama'ansu sukan zuwa wurin su gaya mun cewa wane ya fi su kaza, tun daga kun kujera, gida, ana taimaka ma jama'a ƙwarai da gaske. Kuma bayan haka, tun daga kan sarauta ta gargajiya, mukan ɗora mutane, mutum zai zo ya ce abin ya gagara, abu ne na shi na gado, kuma ga wani ya fi shi sanin jama'a, ya fi shi sanin manya, ya fi shi shiga gwamnati, mukan ce ya je, Allah zai bashi, kuma mu yi addu'a Allah ya bashi. To mutanen ba za su lissafa ba ƙwarai. Cututtuka da mutane da yake damun su, wadda wani abin za a tafi har ƙasashen waje, abin a gwada a gwada, abin ya gagara kowa, mukan zuwa kan zuwa Allah na lamunce mana da yawon manzo Allah, kuma mukan lamunce ana samun nasara. Wannan alfahari ne, kuma alfahari ne na godiya ma Allah da nake yi, da Allah ba ni sa'an wannan da taimaka ma jama'a. Wannan ƙwarai ma ina ƙara farin ciki akan wannan.
Jama'a masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu ya kasance tare da wato dokta kuma masani, wato Dokta Shehu Sarkin Mayun da ke jihar Nasarawa a garin Lafiya.
Na biyu.
Duba da yadda lokaci yake hararar mu, a nan ne za mu kawo ƙarshen shirin namu. Sai dai ku kasance da mu a cikin wannan shiri namu a mako na gaba.
Na ƙarshe akwai bayani.
Tare da ni Rahima Sale Abba da abokin aiki na
Nasiru Suleiman Sale.
Muke gaya muku ku kasance da mu a mako na gaba.